Rahmanir Rahim. Maryamu, kashi na 16.
Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Na miƙe ina share hawaye, Ahmad shi ma kukan yake yi. Haka muka nufo Kaduna, kuma a yadda muka yi da Tahir shine a bisa hanyar mu na dawowa za mu ga yadda iyayen Garba. Domin har yanzu Hajiyan ba ta da isasshen lafiya. Tahir na tsaye a falo ya ji isowar motar mu. Na shigo falo fuska na a murtuke, na ci kuka na yi kozai kozai ya ce, "A'a, madam, lafiya dai, yaya hanyar?" Ban iya ko dubansa ba na ce lafiya lau. Na zarce kai tsaye zuwa ɗakin bacci na. A nan na tsinkaye muryar Ahmad yana cewa Tahir, "Baba, aka yi ta zagin mamanmu a Katsina har ta yi kuka, shine ni ma na yi kukan fa." Tahir ya shigo ya cin mani na kanannaɗe ina kuka ya ce, "Maryam, na san dai mama ce ta zage ki ko?" Haka na ɗaga masa kai tabbacin maganarsa. A hankali ya ce da ni, "Don Allah ki yi shiru, ki sanya wa zuciyanki dangana. A mutuncin Abba ya cancanci ki shiga kowane hali ya buƙaci ki shiga. Haka ne ita wannan baiwar Allah mahaifiyata ki barta ta ji da ɗacin zuciyarta na wai ba ta son ki. To ni kuma ke nake so, saboda haka zan sanar da ita ta tsane mu baki ɗaya yadda ba ta son ganin ki. Ni ma za ta daina gani na, mu koma kamar zaman mu a Bauchi. In ce shi kenan ko?" Cikin dare zazzaɓi ya lulluɓe ni, na fara hararwa, haka Tahir ya kanannaɗe ni a jikinsa. Amma ina, zazzaɓin nan bai bar mu mun yi bacci ba. Tahir ya shiga yi mani faɗa. Haka kawai saboda ɓacin rai kin jawo ma kanki ciwo. Da sassafe ya sa direba ya kai na asibiti, awon farko aka tabbatar mani cewa ina ɗauke da ciki. Ina gida kwance, sun yi mana allurar bacci don in samu sauƙin amai. Tahir yana ta waya daga ofis, Sabura ta ce har yanzu dai ina bacci. Sai da ya komo gida ya zo ya zauna bakin gado ya kamo hannuna, na buɗe ido kaɗan ya ce, "Sannu Maryam, ya jikin? Me likitan ya ce miki? Me likitan ya baki?" "Sun bani magani, amma dai babu sauƙi don sun ce ciki ne da ni." Tahir ya kwantar da kansa a bisa ƙirji na yayi shiru sannan ya ce, "Allah na gode maka. Ya Allah ka bar ni da Maryam har ƙarshen rayuwata." Ya ja waya ya latsa salular Garba. A lokacin Garba yana kewaye yana wanka. Ya amsa kiran Tahir. Garba ya ce, "Yaya dai mutumina? Ya jikin Maryam?" Tahir ya ce da shi, "To ga ta nan dai da sauƙi za a ce. Wai ashe ba komai ke damun Maryam ba, ciki ne da ita." "Haba dai dan Allah." "Wallahi kenan. Sai ka taya ni da addu'a Allah ya da mana da Aishar mu." Garba ya dariya ya ce, "Allah ya sa. Ni kuma ina addu'ar Allah ya sa a haifar wa Sha'aban mata." Suka tuntsire da dariya abinsu. Wata 5 babu sauƙi wajen laulayi sam. Tamkar yadda na yi fama a cikin Aisha, da haka sai na fara sa ran ɗiya mace. Likita ya fara ƙorafin bai jin kan jariri na kwance a daidai. Da haka Tahir ya yanke shawarar aikawa da ni Jidda tun da wata 6. Kwatsam sai ga tafiya Amerika ta same shi. Zai yi wata 3 a can. Shi kenan ya mayar da haihuwa ta Amerika. An bar yara gidan Abba saboda zuwa makarantarsu. Sannan muka yi tafiyar da bebi ɗiyar Yaya Kabir, wadda ke karatu a nan jami'ar Ɗan Fodiyo, don ta taimaka mini. Gidan Ahmad Aminin Tahir muka yi masauki. Wata na 1 da sati 3 haihuwa ta zo mana a can asibitin ƙasar. Ba zan iya tantance komai a fannin haihuwa ba, domin Allah ya hore wa Bature basira da fasahar yin komai a duniya. Suka liƙa mini wannan na'ura, sannan aka shafa mini wani magani a marata zuwa matanci na. Cikin awa 1 sai ga ni da sanɓala-sanɓalan tagwaye 'yan mata waɗanda babu tantamar kamar su ɗaya da ni. Lokacin da Tahir da Ahmad suka samu labarin haihuwata suka garzayo asibitin. Murna da jin daɗi ba a batunsa ga Tahir mai kwaɗayin ɗiya mace. Sai ga shi da 'ya'ya mata biyu duk kuma a lokaci ɗaya. Ya ɗauke su ya rasa kalmar da zai yi mana amfani da ita don murna. "Kin san wani ƙarin burgewa da kika yi mana Maryam? Wato ranar haihuwata ya kama 2 ga watan 3 daidai kenan da ranar haihuwar yaran nan. Kin ga birthday ɗinmu ɗaya da su kenan Maryam." Ahmad ya ce, "Haka nan sun zama 'yar ƙasar Amerika kenan. Yanzu za su iya zama a wannan ƙasa tamkar 'yan ƙasar. Ga damar su yi ilimi a nan su zo a koda yaushe suka ga dama. Sannan ga gida a Najeriya iye, 'yan gata masu gida biyu." Aka ƙyalƙyale da dariya Tahir ya ce, "An sami 'yan citizen kenan." Bayan mun yi sati 3 da haihuwa Hassana da Husaina kamar zuri'ar Turai. Ga ƙiba da kyau irin namu na buzaye. Muka iso Najeriya, wannan shine sanadiyar ajiye aikina na matsayin mataimakiyar shugaba a Sarauniya Amina. Tun dawowa ta gidan Tahir, Garba na zuwa jefi-jefi. Sai dai in ban da gaisuwa bana jin kallon arziki ma yana haɗa ni da shi. A zuciyata nakan ce, mu je a hakan tafi min daidai ai.
To sai dai kuma haihuwar su Hassana ta dasa mini wata sabuwar ƙauna a zukatan jama'a. Kamar shi Garba, domin tun da suka fara iya zama kimanin 'yan watanni 6, bai iya kwana 3 bai zo ya yi wasa da su ba. A kullum da rigima ake raba su. Haka nan Babawa ƙanin Tahir wanda na sha jigilar rainonsa a lokacin. A lokacin da nake 'yar shekara 9, shi ma kusan in ce yanzu gidanmu yake zaune albarkacin son sa Hassana, saboda ya kammala karatun sakandare. Ya samu shiga Kaduna Polytechnic. Da farko a cikin makaranta yake zaune, to kullum yakan zo wajenmu, sannan na lura bai fiye fitina ba. Kusan ma in ce halayyarsa ɗaya da Tahir. Da haka sai na umarce shi ya dawo gidanmu kawai da zama. A gaskiya haka ɗin da na yi ma Abba da Tahir daɗi sosai, yayin da kusan bai yi wa mama daɗi ba. Saboda duk yadda ta so ta ji wani sirri namu ta hannun Babawa san ba ta ji. Illa ma in ta matsa masa da zagin mu ya fice daga ɗakin ya bata waje. Bayan na yaye su Husaina na samu ciki. Wannan karan a Jidda na haihu, da Umma babba ɗiyar Abba muka je haihuwar. Na samu Muhammad Tahir, sai aka dinka kiransa da Muhammad kawai. Akwai wata rana ina zaune ina shayar da Muhammad mama. Tahir na cin kilishi shi da Sasana aka yi mana sallama aka shigo. Hauwa ce ta yi jeme-jeme ta zube ƙasa ta gaishe da mu. Tahir ya ƙara tsuke fuska ya ce, "Me ya kawo ki kuma?" A nan ta sadda kai ta ce, "Yaya, na samu miji a Kurfi. Shi ne Yaya Kabir zai ɗaura mana aure nan da kwana 3. Na zo ne ka taimaka min da kuɗin gyaran ɗaki." Ke yanzu baki ji kunyar faɗar cewa a taimaka miki ba wai za ki yi aure? Aurenki nawa ana taimakon ki? Aure 5 fa. A kanki za mu lalace? Wai ma duk ba wannan ba. Amma mun ajiye bisa yarjejeniyar komai kuke so a sanarwa Yaya Kabir, daga gare shi zan ji. To menene na tsallake shi ki zo mini gida? Sarkin haddasa fitina? Hauwa kanta a sunkuye ta ja haɓar gyalanta ta rinka share hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri yaya. Insha Allahu ba zan zo gidanka da niyyar haddasa fitina ba. Illa matsuwa da ta same ni wadda ba ni da mai maganin ta face kai." Waɗannan kalamai na Hauwa, ko ni kaina Maryamu sun ɗan ladabtar mini da zuciya, sai na ce, "Hauwa, mu shiga cikin gida, ki ci abinci ki ɗan huta ko?" Bayan na kimtsawa Hauwa cikin ɗaki na dawo falo wajen Tahir na same shi. "Tahir, ka kyautata wa ‘yan uwanka wanda duk ya zo neman taimako. Balle Hauwa, aure ce fa za ta yi. Ashe baka yi murna ba? Ina amfanin zama babu aure, ai ba mutuncinmu ba ne da darajar gidanmu." Ya dube ni ya ce, "Kina zaton ‘yar iskar zama za ta yi kenan? Zan taimaka mata, amma ta fito yanzu ta koma Katsina." Na ce, "Haba Tahir, mu yi mata arzikin gobe mana. Ka dubi nisan Katsina zuwa Kaduna." Misalin 10 na daren da Hauwa ta bayyana a gidanmu mama ta yi waya. Ibrahim ne ya ɗauka ya miƙa wa babansa. Bayan sun gaisa ta ce, "Dalilin wayata shine na yi ma Kabir waya ne a ɗazun game da zancen auren Hauwa. Shine ya ce min tana nan gidanka." "Eh, tana nan, gobe za ta taho amma." A fusace ta ce da shi, "Ni ba dawowarta ba ne ya dame ni. Batun aurenta, babu ruwanka, ban ce ka taimaka mata da komai ba. Ko ka san 'yar banza wani malamin tsubbu ta je ta jajibo za ta aura? Ire-iren malaman da take zuwa wajen su? To ina amfanin wannan auren? Ƙarshen ta ku za ta zubda da mutunci, don haka babu ruwanku da magana auren nan, ka sallamo ta ta dawo gida." Tahir ya shiru sana ya ce, "Mama, auren ɗan tsibbin ai ya fi zaman nata haka, tunda dai ba ɓarawo ba ne, ki ƙyale ta kawai. Yanzu Hauwa wani mutunci ake nemar mata? Saboda haka wannan magana ba tawa ba ce, ta Yaya Kabir ce, shi maɗaurin auren nata, sai ki neme shi." Tahir ya sanar da ni yadda suka yi da mama ya ce, "Babu abin da ya dame ni da hidimar auren su. A da can ba a yi da ni ba balle yanzu." Da safe ya bani 20,000 ya ce in bata, ya ce, "To ki Hauwa, mama ta yi waya ta ce kada a taimaka miki da komai. Domin wani malamin ki na tsibbi kika kwaso zaki aura. Don haka wai ma ta fi so in kore ki. Ina ganin kuma magana mama akwai gaskiya, domin kin auri mazan arziki ma biki zauna da su ba, sai gidan ɗan tsibbu wanda yake a can wajen tsibbace tsibbacen ki kuka haɗu har ta kai ku ga magana aure." Hauwa ta yi jagwale zuciyarta da ranta duk babu daɗi. Nan da nan ta kwaɓe fuska za ta yi kuka ta ce, "Na ji bayanin ka yaya, amma ina tabbatar maka wannan mutumin ba ɗan tsibi ba ne kamar yadda mama ta ce. Kamar yadda ta faɗa maka haka ta sanarwa Yaya Kabir. Amma na ɗauki mutumin nan, na kai shi har Kano wajen Yaya Kabir, daga bisani yayan ya yi bincike akan malam ɗin. Ya binciko malami ne dai, amma ba wai malamin tsibi ba kamar yadda maman ta ce. Yaya, ku yi haƙuri, sannan ku yi min arziki ɗaya. Ku taimaka mini, in Allah ya yarda zan yi aure ne da zuciyata ɗaya. Idan na ƙi zama komi na nema a gaba kada ku yi min shi." Tahir ya sa kai ya yi tafiyarsa ofis, kuma a dalilin gargaɗin da Abba ke min a kullum, wato duk wanda ya zo gare mu in kyautata masa in nuna masa na fi shi har ga Allah. Da haka bayan na bata 20,000 ɗin na wajen Tahir, Na ce ta shirya mu je kasuwa in ba da tawa gudunmawar. Na sai mata saitin tukwanen girki, cokula, farantai, zannuwan gado guda biyu da turmin atamfa guda biyu. Na ce ta ƙara a zannuwan amarci. To al'amarin Allah kenan. Yanzu kam na fara samun sa'ida a cikin zuri'armu. Kusan haushin da mama ke ji na Hauwa ya fi nawa. Domin yanzu Hauwa ta yi aure a inda maman ba ta so, ba ta kuma ƙauna sam. A kullum tsinewa auren take yi, yayin da ita kuma Hauwan babu tsoro balle kunya ta zaɓi son mijinta a fili, inda shi kuma alaran ma ya rungume Hauwa fi sabilillahi, har kuma ga rabon 'yar ɗiyanan Allah ya bayar. Bayan duk auren Hauwa bata taɓa haihuwa ba. Mukumukun sanyi ake yi a wannan lokacin. Tafkeken falonmu wanda yake tamkar Rasdan don ƙayatarwa. Falon ya ɗumame da wani ɗumi. Ina sanye da doguwar riga irin ta matan Jordan. Lokacin da na yi kwalliyar da maraice ne, Tahir ya ce, "Maryam, kin ga kyau kamar gimbiyar kyau?" Na yi murmushi na ce, "Mijin ƙwarai na mora. Ka saurari ɗaya daga cikin waƙoƙin Mamman Shata, za ka ji cikakken bayani." Ya yi murmushi ya ce, "Na gode da Ubangijin da ya bani mace mai yabawa da godiya da abin da nake mata. Ko kin san butulcin 'ya'ya mata na rashin godiya ga mazajen su yarin jayi mafi yawan mata a gidan wuta?" Na ce, "Haka ne, amma ni komin shekara ina kushe ka jama'a za su zage ni. Domin kowa ya dube ni ya san na mallaki miji ɗaya da ɗaya." Na yi ajiyar zuciya a bisa wannan tunani na duba Hassana da Husaina 'yan kimanin shekaru 5 da Muhammad mai neman shekara 3. Suna sanye cikin kayan sanyi na ƙasar Ingila. Garba ne ke zaune bisa doguwar kujera sun yi kwance bisa ƙirjinsa yana tsokanar su, inda ya ɗaga cokulet sama ya ce, "Wadda duk ta kamo cokulet ɗin nan, ta sha cokulet ɗin aurenta da Sha'aban." Suka dinga tsalle suna tattaka shi, kowacce na cewa, "Ni ce Baba Garba, ni ce." Ubangiji sai ya ba Husaina sa'a ta kamo hannun Garba ta cafko chocolate ɗin. Ai kuwa ya ce, "Ye, Husaina ce matar Sha'aban." Gaba ɗaya falon aka ɗauki dariya. Tahir dai na kallon talabijin yana kallon shirman su Husaina yana dariya shi ma. Sha'aban ɗan shekara 11 a lokacin. Ahmad ɗan shekara 10, su duka suna ajin farko a makarantar gaba da firamare ta SS International. Tahir ya dubi Garba a lokacin da ya dubi agogon hannunsa ya ce, "Ab Garba, tashi mu tafi kada mu danne hannu wajen wasannin yaran nan a makaranta." Garba ya yar dariya ya ce, "A lallai, in ban je ba kuwa yau ban san wani irin naci da Sha'aban zai yi min ba, domin ya sha alwashin yin na ɗaya a fannin wasannin su." Garba ya umartan da in canza su 'yan biyu zuwa kayan sanyin da suka fi waɗannan kauri za a je da su. Bayan tafiyarsu da 'yan mintoci na ji waya ta shigo, na je na ɗauka. Muryar mama ce, na gaishe da ita na ce, "Yanzu Tayar ɗin ya fita, sai dai bana tsammanin za su daɗe." "Babu komai, dama wayar kusan ke ta shafa. Na ga Babawo ya dada akwati ɗaya ya ce gobe zai wuce Gurfi wajen Hauwa, zai kai wa Lami maɗiyarta." Na ji gabana ya faɗi ras. To wata masifar kuma ta same ni? Na ce, "Wallahi kwanakin baya ne Hauwa ta rubuto mini ta ce idan akwai kayan su Hassana waɗanda suka yi amfani da su suna ƙanana a ba Lami mishi, shine sai na haɗo mata su." Ta ce, "To ina sanar da ke, wannan shine na ƙarshe. Mecece Hauwa da za ta lalace kanta a kullum ana shan wahala da ita? Ko dan ita ce mai shegen bakin roƙo? Su ‘'yan uwanta ba su iya kulafucin roƙo ba ne? To ‘yan uwanta zan raba mawa, ba za a bata ba. A wannan tsinannen gidan za a kai waɗannan kayan?" Na ce, "A yi haƙuri mama, a bata, ai tsofaffi ne." Mama ta daka mini tsawa ta ce, "Ba za a bata ba, domin ba ita ta haifar mani ɗan da ya saya kayan ba. Idan ita ba ta neman albarkata, ai shi mai son albarkata ne. Ina maki kashedi, daga yau bana son wani saƙo zuwa ga Hauwa, kin ji ko?" Ta aje waya babu ko sallama. To a can Katsina washe gari tsigil kamar an jefo Hauwa. Ta je gida Katsina daga Kurfi. Babawo daga ƙofar gida ya fesa mata zancen kayan ɗiyar Lamimi, amma mama sam ta hana. Ta iske mama a cikin gida ta saka mata ihu da kururuwa akan kwancen kayan su Hassana. Nan da nan gida ya cika makil ana baiwa mama haƙuri akan ta baiwa Hauwa kayan. Shin ina bambancin 'ya'yan Tahir da na Hauwa? Akan dole mama ta fito da akwatin ta jefa ma Hauwa tana zage-zage. Inda ita ma an ce Hauwan bata yi shiru ba ta dinka faɗa wa mama baƙaƙen maganganu a bainar jama'a. Dole su Babawa suka tattara Hauwa da kayanta suka raka ta har tasha, inda ta samu motar komawa gidan mijinta Alaramma. To al'amura irin waɗannan suna ta shan faruwa. Tahir bai ce kanzil ba illa wani zubin ya yi tsaki ko ya ce Allah shi kyauta kawai. Bai taɓa sa baki ba balle ni Maryamu da zafi na yafi na kowa yawa. Dukkan rigingimin mama da 'ya'yanta ba na sa baki. Yaya Bello da Yaya Kabir ke yi musu sulhu. Iyakarmu da mama shine nasiha. Duk abin da ya dace ɗaya yi wa mahaifiyarsa Tahir na yi. Ya gana matar Garba za a ɗaura auren ƙaninta Mustapha, wanda ya zamsu biyu ne wajen iyayensu.
Da haka kusan Garba ne uban biki. A bisa shirye-shirye za a ɗaura auren bayan wata 2. Sannan amarya za ta tare a ɗakinta. Garba ya kasance cikin gagarumin shirin wannan ɗaurin aure da iyayen Yagana suka mallaka dukkan ɗawainiyarsa a kansa. Motocin gidan Garba uku na amfani da na gidanmu uku aka shirya su don ɗiban jama'ar Zaria da Kaduna zuwa Maiduguri wajen ɗaurin aure. Daren Juma'a Garba ya yi asibancin tafiya Maiduguri ya bi jirgin safe, yayin da jerin motoci shida suka yi jerin gwano bisa hanyar Maiduguri. Duk dai da a ranar Juma'a da Tahir bai samu tafiya ba. Sai a ranar Asabar ranar ɗaurin auren shi da Ahmad da Sha'aban jirgin ƙarfe 10:45 suka shiga. Ni ce na kai su filin jirgi a dalilin rashin direba da motoci suna can Maiduguri, sai mota ta kaɗai ce ta rage. Ranar Lahadi Tahir ya biyo jirgin yamma ya dawo tare da Sha'aban da Ahmad. Na ce da shi, ya hidimomin? Ya ce lallai kam na baro su Garba da hidima. Wannan lokacin biki za ku ɗanɗana. Iya gana dai ina tsammanin ita ta dawo Kaduna sai bayan an yi biki. Don haka Garba ya ce in dawo da Sha'aban ya ci gaba da zama a nan. Na ce eh, haka muka shirya da ita. Zan yi mana yawancin saye-sayen girke-girken hidimomin biki a nan da kamar wasu daga cikin ɗinkunan da za mu yi amfani da su a can. Aƙalla zan isa Maiduguri ana saura sati ɗaya biki. Na so in jira Garba mu taho gobe gaba ɗaya da shi, amma sai ya ce min ta mota zai biyo. Domin yana son zuwa kamar garuruwa uku a kan hanya don yi wa 'yan uwan Iyagana ta'aziyyar mutuwa. An yi rasuwa tun kwanakin baya bai samu zuwa ba. Na ce gobe Litinin kenan zai iso Kaduna? Wataƙila ba, ko Talata yanda dai muka rabu da shi. Tahir ya shiga wanka ya fito, na shiga murza mishi jikinsa da mai. Sannan na ci gaba da matsa masa jiki na ɗan lokaci ƙanƙani ya samu bacci. To shi Garba bai kammala ganawa da jama'ar su Iyagana ba a Maiduguri sai ranar Laraba. Karfe 5:51 Tahir ya fito daga cikin motar ofis. Odali ɗinsa na riƙe da jaka da wata ƙunshin takardu mai nuna alamar jaridu da mujallu. Tahir na gaba, Odali na bayansa har suka iso falo. Ina bisa kan waya na juyo gaba ɗaya ina kallon Tahir. Na nuna mishi a taƙaice dai ban fahimci wayar ba, domin tashi ce. Ya dube ni a gajiye, fuskarsa cike da tsanar wayar, saboda a gajiye yake. Ya ce wai su wane ne? Na amsa oho, ban fahimce su ba sosai. Da farko sun sanar da ni wai daga asibitin Kano ne. Suna son magana da kai cikin gaggawa. Sun yi waya ofis ɗinka an ce ka nufo gida. Shine dalilin da suka amshi wayarka ta gida. Ya amsa wayar da sauri, a gurguje suka gaisa, sannan ya ce, ni ne Dr. Sunusi. Yallaɓai, ina sanar da kai a yau da safe misalin ƙarfe 11:30 an kawo mana hatsari na wani kwantarolan kwastam Garba, shi da direbansa da Balarabe wanda ya bamu wayar ofis ɗinka. Tahir ya doɗe kunnensa ɗaya yayin da idanuwansa suka ɗan rufe. Ya ɗaga murya cikin ƙamari wanda duk ke harabar gidanmu ya ji ƙamarin Tahir yana faɗin, Likita, kada ka kuskura ka ce min Garba ya mutu. Likita ya ce haba, calm down yallaɓai. Insha Allahu za mu yi iya ƙoƙarinmu. Muna son ka zo Kano ne a yau. Amma tun da hankalinka ya juye, ka bani madam zan bata adireshin mu a wayar mu. Direba na janye da mu a mota zuwa Kano. Duk rabin jikin Tahir na kanannaɗe a jikina babu mai lakka. Balle iya yin wata magana, illa dai kawai addu'o'in da muke ta karantowa a bakinmu. Duk yanayin da Tahir ke ciki ban firgita ba, domin na san ƙaunar Tahir da Garba ta zarce zaton ɗan Adam. Ni dai addu'ar Ubangiji ya tashi Garba nake yi, don ina zillamin kada a yi biyu ba ko ɗaya. Mun isa Kano sai na yi tunanin zai fi kyau mu je mu ɗauki ya Kabir. Garba, abin da ya faru da kai kuma kenan. Allah ya taƙaita. Da fatan dai ba za mu ji mummunan labarin rasuwa ba. Masu saurare, za mu dakata a nan. Ku jiraye mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Kar da ya manta a danna like tare da yin comment domin jin ra'ayoyinku. Na gode da kasancewarku a tare da ni.